الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. المسألة الثانية في زيادة لفظ سيدنا في الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم.
نعم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A cikin karatun littafinmu na Sa'adatu Daraini fi salati ala sayyidil kaunaini na Yusuf al-Nabhani haddasa Allah sirrahu, malam ya kawo mana yake cewa za mu tashi a cikin mas'ala ta biyu fi ziyadatin lafazi, a cikin daɗin wato ainihin wani lafazi sayyidina a cikin wato fi salati alaihi salatu wassalam. Idan za ka yi salati ga annabi alaihi salatu wassalam, daɗin ma'ana hukuncin daɗin sayyidina a cikin wato salati. Ka san wasu kan ce da wani dalilin wani hadisi annabi ya ce kada a fifita ya saboda haka idan za su yi salati ba za su ce Allahumma salli ala sayyidina ba, ko to malai ce zai gaya maka wannan hukuncin sayyidina din. Na'am.
قال في قول بديع قال في قول البديع.
Badi'i. Ya faɗa a cikin littafin qaulul badi'i.
ذكر الجد اللغوي.
Zakarar majadul lagawi, Imamu majadul lagawi ya faɗa.
ما حاصله.
Ma salahu bai kai ba.
إن كثيرا من الناس.
Anna kasiran minan nasi yaquluna, haƙiƙa cewa mafi yawa daga cikin mutane suna faɗi su ce
يقولون اللهم صل على سيدنا محمد.
suna fi cewa suna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ma'ana a cikin lafazin salatin suna ƙara sayyidina, ma'ana Allahumma kai salati ga shugaba, to hukuncin ita sayyidina din. Na'am.
وأن في ذلك
Ba Hassan ya ce a cikin haka na yi bincike.
إن في الصلاة.
Amma fi salati ya ce amma kaga abin da yake na yin salati, abin da yake a bayyane, annahu la yuqalu, cewa shi ba a cewa Ittiba'an lil lafazil ma'suri, ya ce ba a bin ainihin lafazin da ya zama to ginshiki wanda ake tsayawa inda kabarin sahihi, a cikin labarai wanda ya zamanto mafi inganci.
الظاهر إنه لا يقول اتباعا اتباع اللفظ. معصور ووقوفا عند الخير عند كبر الصحيح. وأما في غير الصلاة
Yace amma kaga a cikin wani abin da ba salati ba,
فقد أنكر صلى الله عليه وسلم.
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama yayi inkari ga duk wanda zai yi magana wanda zai dada wani lafazi akan wanda zai yi magana da annabi alaihi salatu wasallam cikin abin da ba salati ba.
على من كاتبه بذلك.
Bizalika, da wannan, saboda haka kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda ya zamanto mai shahararre wanda kowa ya sani.
كما في الحديث المشهور. وأنكاره.
Wa inkarahu, ya wato inkaranci haka, ma'ana ya inkarin haka.
يحتمل أن يكون توارئا
Amma dai yana ɗaukan hakan ya zamanto dan annabi ya ce kada a ce masa sayyidina, ya zamanto tawazu ne na annabi imana, tawadu ne da annabi ya saba.
منه صلى الله عليه وسلم.
Idan ka kalla ya manzo Allah zai ce kada a fifita shi akan Yunus, annabi Yunus, ya manzo Allah zai ce kada a fifita ya annabi, manzo Allah ya fi annabi Yunus, amma tawazu manzo Allah ya ce kada ku fifita ni akan Yunus ko to annabi Muhammad sallallahu alaihi a ulul annabawa 25 da Allah ya ambata Qur'ani, manzo Allah sama yake da su ko ulul azmi su ne sama da wayancan 20 din. A biyar din ma manzo Allah shine shugaban su sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أو كراهية
Ko kuma annabi ya ki hakan.
أو كراهية منه.
Annabi ya ki hakan, ma'ana kin ya bayyana daga annabi alaihi salatu wasalam.
أن يحمد.
An yi hamada,
أن يحمد.
an yi hamada, wato ainihin yabe shi Ko a gode masa a yabe shi.
ويمدح مشافهة.
Mushafahatan, kai tsaye.
أو لغير ذلك.
Ko kuma da wani wannan.
وإلا فقد صح قوله صلى الله عليه وسلم
Idan ko ba haka ba, hakika faɗin annabi alaihi salatu wasalam ya inganta wanda yake cewa
أن سيدنا ولد آدم.
ana sayyidi wulida adama, ya ce ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu.
أنا سيدي ولد آدم.
A cikin hadisi yake cewa ana sayyidi wulida Adamu wala bakar. Ranar yaƙin Uhud, lokacin da dukkan sahabbai suka gudu aka bar manzo Allah, sai wasu tsirarin sahabbai ko manzo Allah sallama ya ɗauki kan zakari ya kuka yana cewa ana sayyidi wulida Adamu wala bakar, ni ne 'ya'yan shugaban Annabi Adamu ba da alfahari ba. Ana sayyidi wulida Adamu ko ana sayyidi wulida Adamu wala fakara, ni ne ƴaƴan shugaban ƴaƴan Annabi Adamu ba da alfahari ba. Na'am.
وقوله للحسن:
Ya faɗin sa ga Imamu Hassan:
إن ابن هذا سيدا.
inna ibni hadha sayyidan, ya ce wannan dan nawa shugaba ne. Ma'ana Hassan dan Ali dan Abi Talibi, jikan manzon Allah tsarkakakke alayhi salatu wassalam.
وقوله
Na'am.
وقوله لسعد: قوموا إلى سيدكم.
Da faɗin sa da zuwa ga Sa'adu yake cewa ku tashi ila sayyidikum, zuwa ga shugabanku. Ai kaga mun karanta a cikin Ahlaqul Mustafa na Dan Fodiyo ko cewa annabi ya inkaranci wani ya tashi dan girmama ga wani, ya ce al'ada ce ta wato ajamawa wanda ba larabawa ba.
نعم.
To amma sai ya kalli Sa'adu ya gaya masa yake cewa ku tashi, qumu ila sayyidukum, ku tashi don girmamawa zuwa ga shugaban, ma'ana shugaban kabilar. Na'am.
وورد قول سهل بن حنيف للنبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika faɗin Sahalu dan Hanafi ya gabata ya wato daga zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa na'am. Ya sayyidi, ya shugabana.
يا سيدي. وقوله في حديث عند النساء.
A fi hadisin A cikin hadisin da ya zo daga Imamun Nasa'i fi amali yaumin wa lailatin, a cikin wato abin da ya zama na aiki a yini da rana da dare.
نعم. في عمل يوم وليلة. وقول ابن مسعود:
Da faɗin Ibn Mas'udin:
اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيد المرسلين.
sayyidul mursalina. Ya Ibn Mas'udin salatinsa ga manzon Allah kenan. Allahumma salli ala, da za mu kawo shi a gaba, amma sigar da yake bi shine Allahumma salli ala sayyidil mursalina. Kaga idan wancan hanin na annabi hani ne qat'iyyan wanda zai zama to ba za a iya jingina manzo Allah sayyidan ba, to kaga da su Sa'adu ba su ba, ko da ba su ba, su ne suka rayu da manzo Allah, su suka fi kowa sanin manzon Allah, su suka fi kowa sanin saƙon manzon Allah. To sai kaga yake cewa Allahumma salli ala sayyidil mursalina ko eh na'am.
وفي كل هذا
A cikin wannan dukkan sa akwai dalili wadihan wanda ya zamanto bayyananne wa barahinu da hujjoji
دلالة وأصبح وبرهان وبراهين وبراهين
la'ihatu ala jawazi zalika, wanda suka ne yankan shakku akan halaccin yin haka, ma'ana halaccin yin salati a jingina sayyidina ga manzon Allah.
لائحة على جواز ذلك. والمانع
Ko yau kamar ko gwamna ne ko zaka kira shi, ai zaka ce excellency ko excellency sa, in ma har da wani ƙarin girma matsayinsa ne na karatu ko excellency injiniya wani ko Dakta wani ko professor wani, wannan duk ba na duniya ne. Ina ga shugaban duniyar da lahira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ka ce masa shugaba yake kake ki kake kyamata sayyidina din kawai da zaka faɗa, me ta rage kan ka faɗa in ka girmama annabi eh ko sayyidina shugabana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
والمانع يحتاج إلى والمانع
Na'am, na'am. Wal mani'a ya ce wal mani'a abin da ya zamanto wanda zai zama ya zama hani ne, yana buƙatar hujjoji, yana buƙatar a tsaye da hujjoji wanda za su zamanto dalili ne.
يحتاج إلى إقامة الدليل سوى ما تقدم.
Abu wato kuma bayan abin da muka gabatar.
لأنه لا ينحل
Domin cewa shi Eh, wannan abu ba zai taɓa kore hujja ba.
مع حكاية
Abinda aka hakaito.
مع حكاية الاحتمالات
Ihtimalatin muqaddima, cikin abubuwan da suka kunsa wanda suka gabata.
وقد قال الإنساوي
Insawi rahimahullahu, ga Imamu Insawi ya faɗa, Allah masa rahama, Fil muhimmati, a cikin wato muhimmata sa.
في المحمات. في حفظ.
Fi hibsun qadiman, a cikin abin da na kiyaye da daɗe.
إن الشيخ
Inna sheka Izuddini ibn Abdussalam, ya ce Izuddini babban malami ne.
الدين
Izuddini kuma ba ash'ari ne ko ba maliki, sukan ce a ba shafi'i ne, amma dai babban malami ne wanda ya zamanto madubi na maulanmu Shehu Usmanu Dan Fodiyo qaddasallahu sirrahu, wanda a cikin mafi yawan littattafansa zaka ga ya tasiranci da maganganun Izzuddin ibn Abdussalam, kuma zaka ji yana yawanta maganganu, yana yawan faɗan Izzuddin ibn Abdussalam. Na'am.
بناه إلى الإيتان.
Ya faɗa a cikin wannan littafi nasa mai girma da albarka, yake cewa a Izzuddin ibn Banahu ya gini akan wannan magana kenan. A'ani yana nufin al-itiyanu bi sayyidina, wato ma'ana zuwa da wannan lafazi na sayyidina qabla Muhammadin, gabanin abu ambaci gauran sunan shugaba annabi alaihi salatu wassalamu a cikin tahiyya.
على
Ala akan cewa annal afdala, akan cewar abin da ya zamanto mafifici.
إن هل هو سلوك الآداب؟
Hal huwa sulukul adabi, cewar wannan shine ainihin hanya ta ladabi.
أو امتثال الأمر؟
Aw imtisalil amri, ko wannan shine koyi da kwaikwayon umarni, wanne ne daidai?
فعلى الأول.
Ma'ana idan aka hada cewar ai annabi ya ce kada a fifita shi ko, to idan aka ƙara ɗaukowa ya ce to wanne za a gawa manya, ko ya ce wanne za a haɗa guda biyu idan aka samu ɗin halin da aka yi ko umarnin wanne ne, in ji malam. Na'am.
فعلى الأول.
Ya ce yana ga na farko.
مستحب
Mustahabun, wanda ya zamanto abun soyuwa ne.
دون
Duna sani, kuma bayan na biyu.
لقوله صلى الله عليه وسلم.
Saboda faɗarsa annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ce
اللهم صل على محمد.
Ya ce ku ce Allahumma salli ala ya ma'ana ba sai kun ce sayyidina ba, ma'ana ku ce Allah ya salati ga annabi Muhammad. To kaga wannan umarni ne, amma a irin siga ta labarin da aka zo aka tambayi manzon Allah. Wata rana wani sahabi ne na annaba ne wanda za mu karanta a gaba a cikin littafin, sai zo yake cewa ya Rasulullahi, mun san yadda za mu yi sallama gare ka, to ya za mu yi salati gare ka ko? Sai annabi ya yi jim ya shiru. Sai shi wannan da ya tambayar ya ce ina ma da na sani ban tambayi manzon Allah ba. Ya ce sai da na ji kaitona da tambayar manzon Allah da na yi cewar ya za a yi masa salati. To sai manzon Allah daga baya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. To a tawadu'un manzon Allah ya zai ce maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin? Ai ba zai ce sayyidina ba saboda tawadu'un manzon Allah. Na'am.
ثم قال ثم قال الحافظ السخاوي.
Sannan ya ce Ya fi Sakawi ya ce Allah ya ƙara masa yadda.
وقوله للمصلين.
Faɗin masu yin sallah.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, ka yi salati bisa shugaban mu annabi Muhammadu sallama.
فيه الإيتان.
A fihi itiyanu, a cikinsa akwai abin da yake na zuwa da
بما أمرنا به.
bima amarna bihi, abin da aka umarce mu da shi.
وزيادة الأخبار.
Da daɗi na labarurruka.
بالواقع.
Wanda yake wanzuwa, wanda yake afkuwa.
الذي هو آداب.
Wanda ya zamanto shi ɗin nan ladabi ne.
وهو أفضل.
Wannan shi ya fi.
من تركه.
Min tarkihi, daga barinsa, fi ma yadhharu min al-hadith sabiqi, daga abin da ya bayyana a cikin hadisin da ya gabata.
من تركه. يعني ما ورد
Yana nufin abin da ya gudano an ibn Mas'ud marfu'an wa mawqufan, wanda ya zo a cikin hadisin marfu'i da mawqufi.
وهو أحسن.
Shine asahha, shi yafi, shi yafi.
أحسنوا
Ahsanu salati ala nabiyikum, wanda ya zo cewar ku kyautata salati ga annabinku annabi sallallahu alaihi wasallam.
واتفق الإمام أمام
Wattafaqa al-imamani Shamsuddin Ramli wa Shihab Ibn Hajar. Wannan manya-manyan malamai ne a makarantar Ash'ariya, gunduma-gunduman malamai ne a wannan tsari na tafiyar sufanci. Shi Ibn Hajar, akwai Ibn Hajar al-Haytami, akwai Ibn Hajar al-Asqalani da Bulughul Marami, Fathul Bari, akwai kuma shi wato a Shamsuddin Ramli. Shamsuddin Ramli babban sufi ne, babban waliyin Allah ne, malami ne masani na yankan shakku akan harkar Allah, arifi ne, ya san Allah, masani Ubangiji ne, mai tsoron Allah, mai takatsantsan da lamarin duniya. Na'am.
على الاستحباب.
Akan abin da ya zamanto mafi soyuwa.
زيادة
Ziyadatu sayyadati da sayyidati, ma'ana daɗin wato ita wannan kalma ta shugabantar da annabi alaihi salatu wassalam a cikin salati gare shi a cikin tahiyya da wata da wata wa gairu da watanta.
في الصلاة في التشهد وغير وغيرة. وقال الشيخ محمد القاسم
Muhammadu Fasi, Sheikh Muhammadu Fasi ya faɗa dalail khairati ba na shawarib al-anwar fi dhikr salati ala nabi muhtar na Imam Muhammadu Sulaiman al-Jazuli qaddasa Allah sirrahu, dalail ne wanda muke.
في شرح الدلائل
Na'am.
الصحيح جواز الاتيان.
Wanda as-sahihu shine abin da yake mafi inganci, jawazul itiyanu bil lafaz sayyidi, wanda ya zama to kyautata salati ko kyautata wani al'amari na manzon Allah ana magana, to ka gwadano da sayyidina a cikin sa gabanin ka kama goron sunan shugaba annabi alaihi salatu wasalam, wa maula, ko kuma ka kama goron sunan amma bayan ka kirawo maulana.
بلفظ السيد ومولاه
Misali ka ce Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin, ko kuma ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ko kuma ka ce Allahumma salli ala maulana Muhammadin. Ko to kaga wannan girmamawa kenan. Na'am. Da makamantan waɗannan daga cikin abubuwan da suka keɓanci girmamawa, girmamawa, girmamawa bis salati ala sayyidina, ma'ana wato girmamawa a cikin salati ga annabi alaihi salatu wassalamu.
ونحوهما مما يقتضي التشريف والتوقير وتعظيم على الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وعيسى ذلك
To abin da yake tabbatar da haka na gurbin da akan barinsa.
على تركه ويقال في الصلاة على وغيرها
Yuqalu yana faɗi a cikin salatinsa da watanta
على إلا حيث تعبد بلفظ
illa sai dai inda ya zamanto ba ana nufin bauta da shi wannan lafazi ba, abin da aka rawaito, bayan ka tasiru sai ya zamanto an taƙaice shi alama ta abu da biyu akan abin da za a yi bauta da shi,
ما روى فيقتصر على ما يعبد به أو في رواية
au fi riwayatin, ko abin da ya zo a cikin riwayoyi, fayuti biya sai a zo da shi akan a ta fuskarsa.
فيؤتي بها على وجهها. قال الغزالي قال البرزلي
Qala al-Barzali, Barzali Allah ya kara masa yadda ya ce, babu saɓani
ولا خلافا إن كل ما يقتضي التشريف
an kulli anna kulli, cewa dukkanin wani abu ma yaqtadi tashrifi wanda zai kore girmamawa ga annabi alaihi salatu wassalamu, wanda tauqiri da girmamawa ga annabi alaihi salatu wassalamu, da girmamawa a cikin haƙƙinsa tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi.
والتوقير وتعظيم في حقه عليه الصلاة والسلام أنه يقال
A yi cewa shi yana cewa da alfazin mukhtalifatin, da lafazai wanda suka zamanto mabambanta.
بالفاس بألفاظ مختلفة حتى بلغها ابن عربي
Ibn al-Arabi, har sai da Ibn al-Arabi isar da wannan abu komai sai da ya kawo wato mabambantan kalmomi da suke nuna girmama ga annabi alaihi salatu wasallam ya ata guda 100 fa aksar, ko wanda suka fi 100 ma.
من مئة فأكثر. وقال صاحب مفتاح
Miftahul Falahi, wato ma'abocin littafin Miftahul Falahi yake faɗa, ina gargaɗinka
وإياك أن تترك اللفظ سيدات سيدتي
akan cewar kada ka kuskura ka yi kuskuren barin cewa sayyidina a cikin salati
كفيه
Fihi sirrun, a cikin lafazin sayyidina, ma'ana girmama ga annaba a cikin salati, akwai wani sirri mai tarin girma da tarin albarka, wanda idan ka bar wannan sirrin ko ka bar wannan faɗi, ka bar wannan sirri mai girma.
يظهر لمن لازم هذه العبادات.
Yazharu, yana bayyana, liman, ga wannan wane ne wanda lazima hadhihi ibadati, wanda ya lazimci wannan ibada.
وسأل السيوطي
An tambayi Imamu na Imamu Suyuti
عن حديث
akan cewar wannan hadisi da annabi yake cewa
لا تسيدني.
La tasayyiduni fi salati, cewar annabi ya ce kada ku sayyidantar da ni, wana kada ku shugabantar da ni a cikin salatu.
فأجاب
Sai Imamu Suyuti ya amsa cewa hakan bai gudana ba.
بأنه لم يرد ذلك. قال وإنما لم
Ya ce ya talaffazu lahu alaihi wasallama bi lafazin sayyidati, cewar annabi ya faɗi haka ne dan kada a faɗi, kada shi a karan kansa ya faɗi lafazin sayyidina.
حين تعلمهم
Ina yayin da ya zamanto ta'alimahum, yake sanar da su, yake ilmantar da su ma'ana yadda za su yi salati a gare shi, wancan labarin da na bayar da
كيفية الصلاة كيفية الصلاة عليه
yanayin da za su yi salati ga annabi alaihi salatu.
لكن
Likarahiyatihi al-fakara, saboda annabi kada ya alfahari, kada ya zamanto annabi abun alfahari a koyar da salati da zai ya ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina, annabi baya san alfahari ko mai tawazu ne, sai ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Amma kaga a karan kansa shi a haƙƙinsa tawazu'unsa ya kai sai ya faɗa haka. Amma mu kuma idan zami ba me Allah ya ce la taj'alu, za ka zo ayar ma mu je.
ولهذا قال أنا سيد ولد ولد آدم
Da wannan ne ya ce Kaji ba? Ya ce ana sayyidi wulida Adam wala fakara, Ni ne dan shugaban Annabi Adamu ba da alfahari ba.
ولا فخر. وأما نحن
Amma kaga abin da yake na mu ya wajaba gare mu mu girmama shi, Mu girmama shi.
فيجب علينا تعظيمه وتوقيره. ولهذا نهانا الله تعالى
Da haka ne Da haka ne Ubangiji ya hana mu an nunadi
أن تنادي أن ينادي صلى الله عليه وسلم بأسمائه.
bismihi Bi bismihi ko bi asma'ihi. Annabi ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu kiran gauran sunan manzon Allah, ya hana mu kiran gaya sunan manzon Allah da sunansa.
فقال لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم
Sai ya ce kadu'a ibadukum ba'da. Allah ya ce kada taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku sanya kiran sunan manzon Allah bainakum a tsakaninku kadu'a ba'dukum ba'da, kamar yadda sashin ku yake kiran sashi. Misali in zaka kira ni sai ka ce Ayuba, to babu laifi ni dan ka kira ni da haka, ko a ce Musa ko Isa. Amma manzon Allah in za a kira shi sai a ce Annabi Muhammad. Kaga sahabbai da yake su sun san karatun ba ma sa cewa Muhammad. Idan ka ɗauka ladabi ba da ake wa manzon Allah tun gabanin zuwan musulunci ba, wallahi wanda ba musulmi ba ba sa kiran manzon Allah da Muhammadu, sai dai Aminu, Al'amin. Saboda amanar manzon Allah da musulunci ya zo aka kunkuna aka koma cikin musulunci, sai dai su ya Rasulullahi ko ya Nabiyallahi, amma sai mu Annabi Muhammadu wallahi ba sa faɗa saboda girmamawa. Amma mu bai yanzu wanda yake da suna Muhammadu ma ba a girmama shi, ba a mutunta shi. Me yasa? To Allah ya ce la taj'alu, kada ku sanya kiran sunan manzon Allah ya zama to a tsakaninku ba wani suna mai girma mai daraja ba. A'a, kada ku kuskuren haka. Ku sanya sunan manzon Allah ya zama jauhari ne a tsakaninku mai girma da daraja. Na'am.
وقال شيخ العقابي
Shekul Hadabi yake cewa wanda ya bayyana gare ni da ayyukansa a cikin salati wa gairuha da wasu wannan al-itiyanu bil lafazin sayyid, ma'ana zuwa da lafazin shugaba sayyid, sayyiduna.
الذي يظهر لي وأفعاله في الصلاة وغير الإيتاء قال والذي جار عليه
Yace wallazi jara alaihi, wannan wanda ya gudana a gare shi amalul ammati ziyadatu sayyidati, ma'ana aiki ne na dukkanin al'umma daɗin wato sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
في غير الوراء
Fi ghairi alwaridi, cikin abin da bai gudana, wanda bai gudana ba, wa tarkiha, da barinta.
فيها فيما ورد.
Fi ma A cikin abin da ya gudana.
اتباع اللفظ.
Bibiyar wannan lafazi.
واضطرارا من زيادته.
Wa firaran, da kuma wato ainihin barin wannan lafazi.
لكونه.
Min ziyarati fihi, da daɗi a cikinsa, li kauni, saboda kasancewarsa.
خرج مخرج التعليم.
Karaja makhrajar ta'lim, ya fita ne da mafita, ma'ana ya fito ne a dalilin koyarwa, aka koyar aka ba wai dalilin cewar wajibi akan hakan za a yi.
ووقوفا عندما
Inda ma haka lahu, ma'ana tsayawa akan wato inda aka yi iyaka gare shi, gare su.
وكذا.
Wa kaza qala sayyidi Ahmad ar-Razzuq.
وكذا قال سيدي أحمد.
Imamu Ahmad ar-Razzuq yake cewa.
ثم قال الخطابي.
Sannan Imamu Khattabi yake cewa.
وعلى هذه أدراج.
Wa ala hadha daraja sahibu dalailul khairati, akan wannan ne ma'abocin littafin dalailul khairati yayi wata talala.
رضي الله تعالى.
Allah ya kara masa yadda.
وأنه
Fa innahu asbata al-lafz al-warida min ghairi ziyadati sayyidati, ya ce saboda haka ne tabbatuwar lafazin da ya gudana a cikin wato watan daɗi akan wato a cikin sayyidina.
وزادها في غير الوراد.
Ya dada a cikin abin da ya zamanto baya gudana.
لكن هذا.
Lakin sai dai.
هذا.
Wannan.
بحسب الوارد.
Bi hasabil wada'u fil kadhi, yana cikin gwargwadon abin da aka sanya a cikin zane.
أما من حيث الولاء.
Karfe nawa? Lokaci ya tafi na tara da minti na huɗu. To dan ja kaɗan sai mu ce mu bar shi. Na'am.
أما هذا أما من حيث الآداء.
Min haisul adha, ya ce ba cikin abin da ya zama ya kishiyanta ba.
فالأول.
Na farko.
ألا يعرف عنها.
To ko mu tsaya a nan, kwana nan, sai mu tashi a karo na gaba insha Allah. Sai mu tashi a nan insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.